Premier Radio.
To, a gaskiya wannan ƙungiya an kafa ta ne domin mata. Da farko da an yi tunanin a kafa ƙungiyar ne a matsayin tsofaffin jarumai mata. So kuma daga baya sai muka yi tunanin ya kamata mu faɗaɗa abin, tunda harka ce ta mata, duk inda wata mace take, in dai tana cikin harkar a fim, to ko a wani gari kuma take, to sai muka yi ƙoƙari muke rinka jawo su domin su zo mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Saboda akasari wa'yansu abubuwan da ake yi zaki gani duk babu mata a ciki, ana mai da mata baya akan al'amura na kowane ɓangare ma, ba lallai sai a harkar masana'antar Kannywood ba. To shi ya sanya mu kuma muna ganin abubuwan baya mana daɗi. So shi ya sanya muka ƙirƙiri wannan ƙungiya domin mu tattaro matan gabaki ɗaya, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, mu haɗa kanmu, wanda duk waɗansu abubuwa in za a yi dole ne za a kira mu ma a tafi da mu tare. Ya wato shi ne makasudin kafa wannan ƙungiya, kuma alhamdulillah kusan shekara 2 kenan da kafa wannan ƙungiya, kuma kullum nasara ake ci, kullum ci gaba muke samu. Muna samun abubuwa da yawa na ci gaba a ciki. Mun yi fina-finai namu na turanci, namu na kanmu, kuma yawa kuma sannan yanzu ma muna shirye-shiryen za mu yi namu na kuma na Hausa. Muna sada zumuncin, sannan kuma muna da shirye-shiryen zuwa gidan marayu, muna da shirye-shiryen zuwa irin kamar su kurkuku haka da sauransu dai, abubuwa da yawa. Yanzu ai ba ma wai sai marayun masu kaɗai ba, yanzu a unguwanni ma za ki ga gidaje da yawa akasari waɗansu abubuwan sai a hankali. So irin waɗannan abubuwan duk muna burin mu ga cewa mun riƙa taimakawa, ba lallai sai ma a ɓangaren Kano, kuma su mu kanmu a cikin Kano wata ɗin ma akwai waɗansu wayanda suke da buƙatan su ma taimakon. To saboda haka su ma kuma suna buƙatan taimako, za mu taimaka musu. To ita wannan ƙungiya tana da faɗi gaskiya. Ba ta tsaya a wuri ɗaya ba ne ba, a kowane ɓangare tana nan. Kowane ɓangare tana nan.
To ai ni abin da zan ce kusan ita Safiya ta riga ta gama faɗi. Don ba don komai ba wannan ƙungiya jinjiran ƙungiya ce. Amma kuma duk da jinjira ce tana iya bakin ƙoƙarinta, kuma tana tallafa ma 'yan ƙungiyarta da kuma sauran jama'a. Ai marayu a gida ma ana samun su. Akwai wanda zaka bai da na cin yau bare na gobe. To cikin 'yan ƙungiyar ana taimakawa. A cikin 'yan ƙungiyar su kansu ma suna da buƙatar tallafin. Su ma ɗin ana taimaka musu daidai gwargwado. Saboda kin san an ce in dambu yawa baya jin mai. Amma daidai da kaɗan da aka samu ana iya tallafa ma juna. At least kowa ya ɗan samu dai a sa a baka ai yafi a rataya. Shine magana. Eh, baki ji kishiya ta ce dama an yi ta ne na tsofaffin jarumai, daga baya kuma sai aka faɗaɗa ta aka so kowa da kowa ya samu. Saboda abu ne wayannan tsofaffi da mu tsofaffin da muke ciki, kin ga nan gaba ƙarfin mu zai gaza, dole mu jawo yaran. Lokacin da ƙarfin mu ya gaza muka gaba za mu iya wani abu, su yaran nan su kuma lokacin suka taso, su kuma sai su tallafa mana, ba don komai saboda sun ga irin ƙoƙarin da muke, sun kuma san aikin da ake a wannan guri, sai kaga sun tallafa mana kuma sun tallafa ma su ma na ƙasa da su da za su sake tasowa. So shi sa aka ja kowa da kowa a ciki, da tsofaffin da yaran da wanda bai zo ba da wanda ma yake niyan zuwa, duk ta shafe shi. Muna jiran, muna mashi barka da zuwa.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi, nasarori mun samu kuma muna kan samu. Saboda waɗanda suke cikin masana'antar Kannywood, waɗanda suke ciki, waɗanda ba sa cikin ƙungiyarmu, in suka ji labarin K1 suna ƙoƙari su shiga. Don ni mutane da yawa suna kira na mata suna cewa ya za a yi su shiga ƙungiyarmu.
Gaskiya.
Ya za a yi shiga, ake biyan kuɗi ake yi ko yaya? Na ce ana biyan kuɗi, amma da farko ba biyan kuɗi ake yi ba. Amma yanzu sai mutum ya ɗauki fom ya karanta, mace ta ga dokokin ƙungiya da dokokinmu, sannan ta cike fom, ta ɗauki kuɗi ta bayar a bata ID card. Haka muke wa ƙungiyarmu saboda mu samu nitsuwa dai haka dai, da mu san kuma su waye suke cikin masana'antar Kannywood, mu san kuma su waye suke cikin ƙungiyarmu, mu san kuma ina ne in abu ya faru za mu je mu taimaki 'yar ƙungiya. Saboda haka muka kafa ƙungiyarmu, saboda muna da yawa a cikin masana'antar Kannywood.
Gaskiya.
Ai babu abin da babu ƙalubale a ciki. Masana'antar fim tana da ƙalubale da yawa.
Gaskiya.
Saboda haka ma muka kafa ƙungiyar, saboda mutanen gari ba sa ɗaukan mu 'ya'ya. Shi ai ba sa ganin kaman haifan mu akai. Ni 'yan gari gani nake kaman sun ɗauki 'yan fim fa ba kaman haifarsu akai ba. Kaga mu kinga Yanzu mu ne in iskanci ne a ce 'yan fim, a ce 'yan fim tsinannu, 'yan fim 'yan wuta, kuma babu wanda ya san ɗan wuta sai Allah. Haka muke ganin kuma muke haƙuri, muke kuma addu'a Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Mu duk wacce take Kannywood muna yi mata kyakkyawan zato da kyakkyawan fahimta, muna kuma yi mata kyakkyawan mu'amala da iyayenta, saboda babu wacce ta za ta shigo fim ta yi suna in ba iyayenta suna mata addu'a ba. Duk abin da kake yi, in dai kana da bakin uwa ko uba, wallahi ba za ka gama lafiya ba.
Gaskiya ne.
Ba za kuma ka yi achievement abin da kake nema ba. To shi yasa mu ba ma jin daɗi sosai, kwata-kwata ba ma jin daɗi, saboda baka isa ne kawai ka hana mutum yin abin da kuma baka isa ka hana kaddara faruwa ba.
Gaskiya ne.
Kafin a yi abu ne ake yin ƙoƙari a kare.
A magance.
In abu ya riga ya faru, baka isa ka hana shi ba.
Ƙwarai.
Yauwa, ba ma jin daɗi gaskiya. Kai, masha Allah. Ni dai ban taba zuwa gidan rediyo gaskiya, ba wai ina ganin ku ba, kuma ba don ina gidan rediyo ba, kuma ba ina gaban ki ba. Gaskiya ni dai ban taba zuwa gidan rediyon da ya yi min kyau haka kuma na ga tsare-tsaren su ya burge ni kuma suka ɗaukake mu da mahimmanci da mutunci ba, saboda su suka neme mu. Saboda sun san mahimmancin mu, mu kuma mun gode, mun ji daɗi, kuma mu ma mun san mahimmancin gidajen rediyo, musamman ma wannan Premier. Don yanzu mu da Premier da Kannywood mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Gaskiya dai.
Duk wani abin da ake nema a Kannywood, in an neme mu a Premier za mu zo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ga guri, ga tsafta, ga komai. Din ni wallahi wannan tsaftan gurin ni duk shi ya fi tafiya da imani na.
Kin san me? Kwanakin baya da na zo haka na riƙa wannan santin, na ce ai tun daga gate.
Wallahi. Tun daga gate gurin mai gadi da zaka yi tunanin ai gurin mai gadi ne ba ka iya tsaya ba, wallahi zaka iya zama ka ci abinci a ƙasa a gurin.
Wallahi.
Saboda gurin is neat, yayi kyau, an gyara. Ga in fact ban san ma me zan iya faɗi ba.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.